Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Da fatan ana jin daɗin karatuttukan da muke kawo muku. Allah ya sa haka, amin. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku karatu daga Saidi Munir Adam Koza, wanda wannan karatun kusan zai zama kamar raddi ne ga 'yan Izala da kuma 'yan haƙiƙa irin su ɗan anti kenan. Idan ba a manta ba, 'yan Izala sun sha zuwa suna wasu maganganu a kan Maulanmu Shehu Ibrahim, suna cewa Shehu Ibrahim ai yana ɗaukewa muridansa da almajiransa sallah, ana cewa ai Shehu ya ɗauke muku sallah, sallah ba dole ba ce ba, da wasu abubuwa wa'anda suke dangantawa Shehu Ibrahim, ake cewa Shehu Ibrahim wai ya zo da kafirci, wanda ba haka ba ne ba. Irin wannan abin 'yan haƙiƙa ne suke yi, irin 'yan ɗan anti suke irin wannan abin, amma kuma ƙarshe sai a danganta shi da ɗariƙa, wanda su ma 'yan antin kowa ya sani sun barranta da ɗariƙa, su abubuwan da suke aikatawa kafirci ne. Amma a haka za ka ga wasu 'yan izalan ba su wa 'yan ɗariƙa adalci, sai su dinga danganta 'yan ɗariƙa da waɗannan abubuwa, madadin su kalli asuwa ainihin almajiran Shehu Ibrahim, irin su Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Sale, irin su Sheikh Nuhu Sharubutu, su gani su haka suke, wa'anda su suka zauna suka yi karatu a gaban Shehu Ibrahim, amma ba a ga suna haka ba. Amma saboda rashin adalci sai a zo ana cewa ai Shehu Ibrahim haka ya koyar. To yau za mu ji, yau in Allah ya yarda Sheikh Munir Adam Koza zai yi ba mu karatu akan yacce Shehu Ibrahim ya yi riƙo da sallah saboda tsananin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ji, abin zai ba ku mamaki irin riƙo da sallan da Shehu Ibrahim ya yi har ya bar duniya, duk da yana kan tsananin rashin lafiya, Shehu Ibrahim bai fasa sallah ba. A taƙaice dai yanzu in Allah ya yarda za mu sada ku da Sheikh Munir Adam Koza a ji karatu daga bakinsa. Kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma a danna mana like, kuma da Allah a yaɗa wannan karatu don al'umma su amfana, su san cewa Shehu Ibrahim a kan sunna yake. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kular da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake da ita a sallah da wazifa, shi dai na farko wannan maganan da zan bari in fara da ita. Shehu Hassan Cisse radiyallahu anhu, wanda shi jiya Shehu Ibrahim a asibiti a London, jiya shi ta wafati, da shi da Sheikh Kabiru Fai su biyu. Na ji wannan da muryar Shehu Imam Hassan Cisse, na kuma ji da bakin Shehu Mudi Salga. Wannan abin da zan faɗa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, lokacin da aka zo a asibiti da jikin shi yayi nauyi, ya zamana sallah baya iya tashi yayi a tsaye, sai dai yana daga zaune ko daga kwance. Shehu Mudi Salga yake cewa ni ne mutum na ƙarshe daga mutanen Najeriya kaf da ya ga Shehu Ibrahim. Kana jin wannan, Sarki Zaki? Sarki Zaki?
Na'am Shek, muna tare da kai Shek.
Salamu alaikum, ana ji na?
Ana jin ka sosai ya Maulana.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Ana ji na?
Eh, ana jin ka. Ana jin ka shehi, ana jin ka. Ana jin ka.
Yawa, to masha Allah. Shehu Mudi Salga ce ni ne mutum na ƙarshe. Shehu Mudi Salga ce ni ne mutum na ƙarshe.
To, aha, bismillah ya Maulana. Na'am.
Yawa, ana jin ko?
Na'am, muna jin ka.
Shehu Mudi Salga radiyallahu anhu ya ce ni ne mutum na ƙarshe daga mutanen Najeriya da ya ga Shehu Ibrahim. Yace domin Jiyar da Shehu Ibrahim ya tafi London, shehunan Najeriya suka haɗu gaba ɗaya suka ce ya kamata tun da Shehu Ibrahim ya tafi London a matsayin jiya haka a samu a shirya delegate wanda za su je su ga Shehu Ibrahim. Ya ce ƙarshe sai aka ayyana shi Shehu Mudi Salgai wanda zai je a madadin 'yan Najeriya ya ga lafiyar Shehu, ya gaishe da Shehu da jiki. Ya ce lokacin da na je, Shehu zai wafati ranar Asabar, ya ce ni na je ranar Alhamis, ka kwana 2 kafin wafatin Shehu. Ya ce da na je jikin Shehu Ibrahim ya yi nauyi, har baya iya tashi ya yi alwala sai dai ya taimama. Baya iya tashin yi sallah sai dai ya bi sallah daga kwance na ima'i saboda rashin lafiya. To amma a wannan halin Shehu Mudi Salga ya ce sai na iske, ya ce Imamu Hassan Cisse yake faɗa mun, ya ce kaga kafin Shehu Ibrahim ya kai wannan yanayin, sai yake cewa shi Imamu Hassan ya ce masa duk lokacin sallah idan ya yi, ka bani dutse na na taimama, sai ka faɗa mun cewa sallah kaza za a yi, sai in yi taimama, sai ka kuta da sallah. Ya ce kai Hassan ka yi limanci, shi kuma Kabiru fa ya riƙa ɗaga murya shi yadda zan riƙa ji, ni kuma sai in bi ku da ima'i. Shehu radiyallahu anhu a haka yi wafati, sallah ɗaya bata bashi ba a rashin lafiya wannan a kwance.
Allah.
Amma ka ji wani abin da nake so a kula sarki zaki, ba wai maganan sallah ba, jam'i a asibiti a ɗakin jiya sai da ya ayyana liman da ladan shi ya zama mamu na uku. Dan me?
Shai
Dan kar ya bari jam'i ya bar shi. Yanzu wani zai zo ta kanshi da Shehu Ibrahim ba wai ya daina sallah ba, a ya riƙa shiga eh
kaga eh kaga abin nan da kake gaya muna har a nace kaga labarin nan da kake gaya muna kan Shehu Ibrahim har kan gadon jinya ma da shehi bai iya tashi, bai iya motsi, bai ma sallah bai wuce shi ba.
na'am.
To ga waɗanda suka ce wai an ɗauke maka sallah, a'a kaka damu, na ɗauke maka sallah, zan yi maka, na ɗauke ka cikin alwala da wasu ababen da ba su sallah, shi su ce wai su mabiyan Shehu Ibrahim. Amma ka duba wurin jinya ma shi.
Ai
Na'am.
ni wannan ko magana akan su ma ba zan yi ba. Ni zan magana ma akan waɗanda suke cewa su muƙaddamai ne, halifofi, suna yin sallah a ɗaki.
Na'am, na'am.
Ga yadda Shehu yake yi a rashin lafiya ma, wanda laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun.
Eh.
Amma a wannan halin Shehu sai da ya ayyana liman dan mi? Dan ya samu sallah ba shi kadai ba a jam'i, a jam'i.
Na'am.
Sannan idan ana maganan wazifa, ya ku jagorori da kuke shiga ɗaki ku yi wazifan ku ku kadai. Shehu Ibrahim a da'irar wazifa an ce in kaga ana wazifa carbin shi a ajje, to zikirin juma'a ne ake yi. In ka zo masallacin Shehu ana da'ira kai iske carbin shi a ajiye, to zikirin juma'a ne ake yi, saboda shi ba kirgawa ake yi ba, ana yi ne kawai har rana ta faɗi. Sai aka ce amma idan wazifa ce, wannan yana cikin littafin min akhbari Sheikh Ibrahim, ya ce idan wazifa ce kuwa to bai taɓa yarda ya bar wani wakili ya riƙa ƙirga musu ba. Ka fahimta? In ana wazifa ai za ka ga wani kamar shine mai kula, tarbin shi ko yaushe a kirge yake, shi zai ɗauka idan an zo ƙarshe sai ya ɗaga carbi haka ya nuna alama an kai ƙarshe.
Eh. Okay, na'am. Eh.
Sai Shehu Ibrahim wallahi baya yi sarki zaki, da kan shi yake kirgawa, bai wakilta kowa wannan aikin ba, ƙirga adadin wazifar ba a da'ira. To kaga me Shehu Ibrahim ke nuna mana? Shi ya sanya yanzu ka kalli Maulana Shehu Tsaro Somboti.
Eh. Eh.
A wheelchair ake tura shi,
Sosai ya zo ya zauna, gaskiya ne.
bai iya sallah a tsaye sai dai a zaune. Amma ka kalla kullum in ka ga Shehu bai fito sallah ɗaya daga cikin jam'o'i guda biyar ba, duk na cikin zawiyar masallacin nan sun san jikin Shehu ya motsu.
Haka ne. Haka ne.
Amma in ba haka ba, sallah asuba kuma har yanzu da nake faɗa maka sarki zaki a Bauchi, har yanzu in Shehu Dahir radiyallahu anhu ya fito masallaci sallan asuba, baya fita daga masallaci sai yayi lazumi rana ta fito, sannan a tura shi a maida shi ɗakin shi.
Na'am. Allahu akbar.
Haka azhar, haka la'asar, idan yayi magriba za a zauna a yi wazifa, a yi karatun alƙur'anin nan na alƙiratu jama'iyya da ake yi a sallar isha.
Allah.
Har yanzu Shehu Dahir, ka san me yasa yake yi haka har yanzu sarki zaki?
A'a.
Malamin da ya koyar da su suka ga haka yake yi. Ka san da malamin su yana wasa da sallah ko wazifa, wallahi su ma da sun fara.
Haka ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya.
To Shehu Ibrahim sai yake so ya nuna maka in kana so ka koyar da mutum abu ya riƙe wannan abin, ka tabbata ba theory za ka riƙa masa ba.
Practical zaka riƙa yi, in ka faɗa masa kuma ka aikata ya gani.